Assalamu alaikum. Mai sarari, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 20. Dago kai ta yi ta kalli Imam Sheƙeƙe, ta taɓa baki sannan ta ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, turancin ta ci ƙaniyar ta kaji min yaro za ka maida ni Hudu ila taro sisi. Ga nan jarababbiya ina muku ihu a cikin asibitin ku wato Modibo. A adada larura irin wannan baiwar Allah ba a cika son ana hayaniya a kansu ba. Mu je a barta, in ji ita Zuhura wacce Hajja ne take binta da mungun kallo. Rubuce-rubuce ta yi sannan ta fito har za ta wuce ta je daidai fuskar Imam Modibo ta ce Usman, a yi gaggawar fita da 'yar mutane kuma a yi ƙoƙarin bin diddigin mutanen da suka aikata hakan. Ai ba haka za a ci gaba da aiki ta kuskuren baya. Kalle ta, innocent lady, daga taimako za a saubata rayuwarsa. Don Allah, ba don ni ba, ba don kowa ba, ko don soyayyar ka da Siddiqu. Tana gan faɗar haka ta kalli Hajja Kubra wacce fuskar ta babu damuwa saɓanin Hajja Nanni wacce take cike cika har da hura hanci. Kubra, sai haƙuri fa, dan na kusan dawowa gurina. Murmushi ta yi sannan ta ce Adda Zuhura, Allah ya dawo da ke lafiya. Cikin dariyar kular da mutum kyalkyale da shi ta ce mai wuta melo, sai na zo hira don wannan zuwan nawa ba na komai ba ne sai Tabarama ya zo. Ai kuwa Dada ta ce mai guri yana ya naɗe. Haka suka yi ta yada magana daga Dada har da Dr. Zuhura. Idan ka ganta ta girma amma tana da matuƙar wayewa na zamani da na addini. Fushi da bacin ta ya san ta yi karatun addini da na boko, don dama na bokon ta fa ba da himma a kai. Kimanin shekaru 37 da rabuwarsu da Imam, amma har yau bata je aron gama ta yi aure ba. Tana aiki a wani asibiti a can garin sun Gombe ne. Fa'iz dama ya jima da son ta dawo asibitin amma Imam Modibo ya ƙi. Yanzu ma Dada ce ta Fa'iz ya je ɗauko ta. A gida ko hukumar bautar ƙasa ce ta tura musu da cewa Allah ya yi min rasuwa. Aka kawo musu kayana tare da komai nawa. Duk ƙarfin halin baba sai da ya yi kuka sosai ga innarmu da sai da jininta ya haura. Ba iya iyayena suka shiga damuwa da rashi na ba, hatta ƴan uwan baba sai da suka yi kuka sosai. Haka aka min addu'ar bakwai da raina aka min addu'ar bakwai. New Delhi an samu nasarar sakawa dakta wani ƙarfe, kasancewar zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar nauyin wasu damuwa ba saboda ta yi rauni. Yau aka fidda shi daga aikin ƙarshe wanda ake da tabbacin successfully. Kullum mamma suna church addu'a Allah ya daga kafadar shi. An fitar da ni zuwa Egypt. A nan likitocin suka yi ta faɗa ta ya za su saka min abin duba ƙwaƙwalwa, gashi ba don Allah ya takaita ba da yanzu na samu matsala a kwakwalwar. Dan da an ci gaba da sa min lantarki a kaina da yake an zuba kuɗi sosai. Sati na ɗaya na fara gane mutanen da suke kaina. Tunda na dawo hankali na nake musu magana sai bin su nake da ido. Abinda na fara nema wayata. Buri na mutane biyu, iyaye na su yi dakta. Shigowar iyalin Imam yasa na ƙara firgita. Rike kaina na yi na fashe da kuka wanda na rasa yadda zan yi. Ja da baya nake sai da na ce kai ƙarshen bango sannan ɗaya daga cikin masu kama da dakta ya zo bakin ganin. Sannu, ki yi haƙuri, yanzu ina ke miki ciwo? Ciro kaina na yi, hawaye na zuba, na ƙura mishi ido. Bambancin wannan da na ranar shi bayi da magana da sauri. Fuskar shi a sake yake. Ina ɗago kaina muka yi ido biyu da wancan mai da kaina tsakankanin cinyata na yi na fashe da kuka ce ku kai ni gurin shi. Murmushi na bayan yayi sannan ya ce na gaya muku yarinyar nan ta yi hauka, ku kai ta gidan mahaukata kawai. Tsoro ne ya kama ni tare da zaro ido na waje. Idan dan taimakon shi da na yi ne na yi laifi ku gafarce ni, wallahi zan bar garin baki ɗaya na koma inda na fito. Ni dan Allah karki kai ni ko ina, lafiya ta kalau. Shigowar Dr. Zuhura da wasu likitanci ya sanya ni daɗa tsorata. A shaka yana kuma ƙarawa mutum shiga halin taɓin hankali. Gabaki ɗaya na gigice sai zara ido nake, na rasa abin da ke min daɗi. Na san da yau dakta yana kusa da ni da babu abin da zai same ni, kuma waɗannan mutanen masu kama da shi ƙara tsorata ni suke. Daure ni aka yi da wasu belts aka tura ni a keke. Ina ce musu ni lafiya ta lau, amma fir suka iya yarda. Haka suka kai ni ɗakin duba ƙwaƙwalwa, aka duba babu komai, sai tsabar tsoro da firgici yake sanya ni shiga wani yanayi. Bayan an dawo da ni suka min allurar barci. Duk abin da kaga ya samu bawa to tun asali muƙaddare ne, haka Allah ya tsara mini. A fahimta na akwai abin da ya sa wannan mungun mai kama da Dr. Bature yake nufi da ni, kuma na kasa fahimtar komai. Abin mamaki duk shigowar shi zaka same shi yana murmushi. Da daddare ina kwance shigo, zama yi tare da ƙura min ido. Riga min ID card din yayi cikin murmushi. Zan baki dama ɗaya, idan kika gaya min gaskiya zan ƙyale ki kuma zan tabbatar da lafiyar ki lau. Idan kuma kika ki min Kika min ƙarya, gobe zan sanya su ta sanya miki lantarki har sai ya lalata miki ƙwaƙwalwa, sannan shi ma mai NAPEP ɗin da ya ɗauke ki an bi an kashe shi. Muna goge hujja a kanmu ne don gudun faɗawa matsala. A ranar da kika ɗauki ɗan uwansa a hanyar ki na dawowa daga gurin da kike bautar ƙasa, sunan waye aka kira? Wallahi na manta komai a ranar, don tun daga ranar ban kuma tuna komai ba. Hawaye ne ya zubo min masu mungun zafi. A hankali na fara magana, dukkan ku ukun kamar ku ta ɓaci. Ba ni da abin da zan iya cewa. Iya abin da na tuna, saƙon da na tura wa my bean. Daga nan wallahi ban san komai ba, ka yarda da ni. Na ƙarshe maganar cikin kuka. Tasowa ya zuwa gabana ya tattara gashi na zuwa baya, sannan ya sake murmushi kafin ya ce, Husna Habib Manga, yar karamar hukumar Toro, ke ce babba a gidanku, motsinki da walwalanki shine farin cikin iyayenki. You fall in love with the da wani kiristan, sannan Fa'iz ya faɗa soyayyar ku. Abba na ya kuma bashi goyon baya. Abba na da Fa'iz su ne fuskar da ya hana ni nuna nawa fuskar. Kina da kyau sosai. Just ke baka ce. Idan hakan na san komai a kanki tun wancan watan aka yi addu'o'in mutuwarki. Kura min ido yayi sannan ya ce, baki ji wani abu ba a ranar? Wallahi ka yarda da ni, ban ji komai ba. Idan da na ji Allah zan gaya maka. Fuskar shi ya kawo dabnawa sannan ya ciro waya ta ya mika min. Da sauri na mika hannu zan ansa, yi baya yana kallo na. Na tura hukumar ku, na sa a ce kin mutu. Ni ma ba yi na ba ne, daga sama ne aka sa ni. Ki san sabida mi? Domin wancan mutumin da yake ɗaukar nauyin ki, ji nake kamar na ɗauki wukata na yi ta caccaka mishi har sai ya daina motsi, saboda shi ya kashe min gobe na ya kuma taɓa min ji kimata. Za ki koma garinku, amma a bisa sharaɗin ba za ki amshi tayin soyayyar wancan ƙanin nawa ba, domin ni ma ina son na ga na ajiye classic lady irin ki. No, kar ki ɗauka aure zan ajiye ki ne don jin daɗin kaina. Kalle ni, ban haɗu ba ne? Na san na haɗu iya haɗuwa, sai mun ma cancare a gado za ki gane ni namijin gaske ne. Ya za ki bi sharaɗi na ko sai na yanka miki tiket ɗin zuwa lahira kyauta, ba sai wani ya zo ya karɓi ranki a wahala ba? Tun da haka na fahimci babu addini a cikin rayuwar shi, ji nake kamar na tambaye shi akan me zai kashe uban shi. Sai na ja baki na na yi shiru domin na fahimci bai da mutunci. Duk mutumin da yake tunanin ya kashe uban shi don wata janabi na rayuwa to ya kwala asara. Ta ya zan kashe mutumin da ya kawo ni duniya? Gyaɗa mishi kai na yi, daka min tsaye ya ce, ki yi magana da bakinki, not body language. Na amince, na faɗa mishi ina kuka. Murmushi yayi tare da jin hanci na ya ce, wannan da alamu gayanki ya saba miki da rarrashi, ni kuma ban iya ba. Takurawa na yi guri guda sakamakon yawon da ya fara da hannun shi a jikina. Ganin har zuwa lokacin kuka nake tare da kama jikina ya sa shi murmushi kafin ya ci gaba da cewa, ina son mutum mai tsoro kamar ke. Ina so in ga ta ji tsoro tana fidda idanu a tsorace kamar da yake. Ba ni son mace matsiwaciya, na fi son matsoraciya wacce da zaran ta ji tsoro zaka ga hakan a fuskarta da idanunta. Ina son ganin tsoro na a idanunki. Tura kaina na yi cikin cinyoyina ina shishsheka, sai da ya gama razana ni sosai sannan ya ɗauki allura ya yi min yana faɗin, ni likitan ƙwaƙwalwa ne, ni na tafi cewa da zama likitan mata aka ɗauka aka bawa wani banza can. Mu kwana lafiya, sleep beauty. Yana ganin na yi barci ya isa gaba na ya ɗauke ni a hoto babu iyaka, sannan ya shiga neman wata layi a wayan shi. Sun jima yana gaya mishi babu abin da Husna ta sani, don Allah a ƙyale ni kawai tunda ban san komai ba. Yadda yake maganar zaka san yanayi ne da wani nashi tare da kaskantar da kai. Yana gama wayar ya fita cike da jin daɗi. Kusan wata guda tun da aka mishi aikin zuciya yana nan da halin shi na rashin son magana. Sai bin kowa yake da ido, hatta likitocin baya musu magana, sai da mamma ta sa shi a gaba da kuka. Rike hannun shi ta yi cikin kuka da damuwa ta ce, son, dan Allah ka faɗa min me ke damun ka. Son, I can't tolerate halin da kake ciki, dan ji nake kamar zuciyata za ta buga idan baka gaya min abin da ke damun ka ba. Kwalla ne suka cika mishi ido sosai sannan ya ce, ba za ku bani abin da nake so ba, za ku min yadda nake so ba, tsanata ne zai maye gurbin soyayyar da kuke mun. Mamma, ina son ta. Taɓa ki ji duk wani bitin da yake da sunanta yake fita, duk wani fitar numfashi na da Husna yake fita. Mamma, za ku hana ni son ta. Mamma kawai ta tsinka mishi mari cikin fusata, ran tana ƙara ɓaci. Idanun shi jajir ya kalle ta, murmushi ya yi mata sannan ya ce, exactly what I think will be happen. Ni ba musulunta zan yi ba, ku bar ni na so ta, shine damuwata. Na sha tambayar kaina meye take da shi, meye tafi sauran. Mamma, amsar ɗaya ce, ina son ta. Ko da zaki da ke ni, ki zage ni, ki mun komai, mamma. I'm in love with Husna, ita ce mafarki na, ita ce damuwata, farin ciki na. Mamma, idan zan mutu zan so na mutu tsakanin laps ɗinta da arms ɗinta. Mamma, zan yi farin ciki idan na mutu a chest ɗinta. Mamma, tsawon shekara 1.5 ina kwance muku akan dibana.
Kin san sabida me? Sabida ina son Husna Muhammad. Husna ita ce line of my destiny ɗina. Ita ce kike kira da evil lady. Mamma, ita ɗin 'yar albarka ce. Please mamma, ki bar ni da ita saboda ita ce choice ɗina, ita ce happiness ɗina, ita ce dream ɗina. Mamma, tun tasowa na nake miki loyalty saboda zama ɗa na gari. Please mamma, ki bar ni da Husna, ina son ta sosai. Idan ban same ta ba, of course zan mutu. Baki ga jikokinki ba, ban ga yarana ba, shikenan na zama shafaffe wanda bai bar baya ba. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.